الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين مرة أخرى. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan shekara, Ramadan na wannan shekara ta 1441, ga kuma yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya nufa karatunmu zai kasance ta wannan hanya saboda halin da ake ciki da yanayin da ake ciki na a zaman gida saboda wannan annoba wacce ta game duniya gaba ɗaya, wanda malamai masana suka ce a tarihin ɗan adam ba a taɓa samun annoba wacce ta game dukkan duniya gaba ɗaya a cikin ƙaramin lokaci irin wannan annoba, wanda muke fatan Allah subhanahu wata'ala ya gaggauta kawo mana a ƙarshenta. Wannan annoba ta COVID-19, kamar yadda muka sani, annoba ce wato wacce kamar yadda muka gani malamai suna ta magana a kai cewan wato a yanayi ne da ake buƙatan mutane su ƙara ɗaukan matakai na kiyaye kansu, su ƙara ɗaukan matakai na zaman gida, su ƙara ɗaukan matakai na taimakawa mabukata a cikin wannan yanayi, domin mun sani babu shakka yanayi ne mai matukan wahala al'ummar musulmi suke wucewa da shi a yanayin da wato kowane lamarin harka na mu'amala na ɗan adam a duniya ya tsaya cak. Allah subhanahu wataala ya gaggauta kawo mana faraj, Allah subhanahu wataala ya gaggauta ɗauke mana, wanda ya kai masallatai duka, masallatan haramain, masauran masallatai duka an dakatar da ibada. Allah subhanahu wataala ya gaggauta kawo mana faraj, kuma dai abu ne wanda yana buƙatan mu ƙara amfana da darussan da ke ciki. Mafi girman darasin da ke ciki shine mu koma wa Allah subhanahu wataala a wannan yanayi mai wahala, mu zama mun koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mun ƙara wato a tadarru'i zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mai hikima yana cewa, Ibn Ata'illah Sakandari, man lam tasuku ila Allah mulatafatul ihsani qayyida ilayhi bi salasil imtihan. Wannan ɗaya ne daga cikin jarabawa, almihanu fi tayyi alminah, ɗaya ne daga cikin jarabobi da Allah subhanahu wa ta'ala yake wa bayinsa, domin ɗaya ne daga cikin jarabawa da Allah subhanahu wa ta'ala yake ma bayi domin su koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda muka ce, a Ibn Ata'illah Sakandari yana faɗi a cikin hikam ɗinsa, almihanu fi tayyi halmina. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaggauta kawo mana faraj a cikin wannan yanayi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon cin wannan jarabawa da muka sami kanmu a ciki. Kuma kiran da za mu yi ƙarami zuwa ga dukkan al'umma shine a wannan yanayi mu gaggauta mu ƙara ƙoƙari wajen taimakawa masu buƙata a cikin wannan yanayin da muke ciki. Babu shakka al'umma tana cikin yanayi mai wahala ƙwarai da gaske, kuma idan muka ce za mu bar hukumomi kaɗai, babu shakka ba za su iya su kaɗai su samar da abin da ake buƙata ko abin da al'umma take buƙata na taimako ba. Dole muna buƙatan mu sa hannu gaba ɗaya wajen taimaka masu tare da hukumomin. Kuma abin tausayi cikin abubuwan da suke faruwa muke ji a wannan lokaci, mutane da yawa suna amfani da wannan daman domin ƙara tsawwalawa, wal iyazu billah, wato suna amfani da dama domin su ga cewa su ma sun tsawwalawa wasu masu buƙata, an tada kayan masrufi, an sanya abubuwa sun yi tsada, wanda yake wannan yanayi ne Allah subhanahu wata'ala yana faɗi a cikin Qur'ani, falaula iz ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum bima kanu yaf'alun. Ya kamata a ce idan bawa ya sami kanshi a irin wannan jarabawan, ya zama dalili ne da zai ƙara jin tsoron Allah subhanahu wata'ala, dalili ne da zai koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, dalili ne da zai wato zai kyautatawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana a hadisin Hakim cewa mutumin da bai kyautatawa mai buƙata ba, mutumin da ana cikin buƙata amma shi ya tsawwala ma wani, ko bai taimaki makwabcinsa ba. A hadisi yana cewa, hadisin Hakim wanda yake ingantacce, ma amana biman bata shab'ana wa jaruhu tawil, watan bai imani da Allah subhanahu wata'ala ba mutumin da ya kwana yana ƙoshe alhali makwabcinsa yana cikin jin yunwa. Wannan shine daidai lokacin da lallai muke buƙata mu kyautata wa makwabtanmu, mu taimaka wa makwabtanmu.
mu taimaki dukkan mai buƙata a cikinmu. A darussa dai suna nan da za a amfana da su daga cikin wannan yanayi da ake ciki masu yawa ƙwarai da gaske. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon amfana daga waɗannan darussa, wanda in Allah ya yarda tare da karatu yana ci gaba, insha Allah za mu ci gaba da karanto wasu daga cikin waɗannan darussan da za mu amfana da su daga wannan yanayi. Insha Allah a karatunmu na yau za mu ci gaba daga a cikin suratu Ali Imran, daga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a aya na 142. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi a cikin suratu Ali Imran: am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Watan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, shin kuna zaton za ku shiga aljanna alhali Allah subhanahu wa ta'ala bai bayyana a fili waɗanda suke jihadi a cikin ku, kuma bai bayyana masu haƙuri ba? A zahiri wannan ayan fassaranta ya alam yana nufin bai sani ba. To amma Allah subhanahu wa ta'ala ba za a jingina masa rashin sani ba, wanda yake wannan mummunar aqida ce, aqidan qadariyya, cewa Allah subhanahu wa ta'ala baya sanin abu ne masu cewa al'amuru, irin fahimtar masu fahimtar cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da sani kala biyu, akwai sanin shi kadimi, akwai sanin shi hadisi. Domin wasu daga cikin malamai wanda yake a Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cikin masu wannan fahimta, amma dai fahimta ce wacce take fahimtan wato ta saba da fahimtar malamai, ta saba da abin da malamai suka sani. Ilimin Allah subhanahu wa ta'ala kadimi ne, ilimin Allah subhanahu wa ta'ala na abin da ya faru a baya da abin da yake faruwa yanzu da abin da zai zo nan gaba, duka babu bambanci. Saboda haka Allah subhanahu wataala idan ya ce a walan ma ya alamin lahu, alhali Allah bai sani ba a zahiri, amma hakika abin da yake nufi Allah subhanahu wataala bai bayyana watan waɗanda bayyanawa don bayi su sani abinda Allah subhanahu wataala ya sani a hakika. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Wannan abinda Allah subhanahu wataala ya sani to bai bayyana shi yanda bayi su ma za su sani ba. Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, Allah subhanahu wataala bai bayyana waɗanda suke jihadi ba a cikin ku, wa ya'lamu sabirina, Allah subhanahu wataala bai bayyana masu haƙuri a cikin ku ba. Watan dole sai idan ta hanyar jarabawa Allah subhanahu wataala zai bayyana watan su wane ne masu haƙuri da jarabawan da Allah subhanahu wataala ya masu, su wane ne masu sallama wa Allah subhanahu wataala a yanayin jarabawa da suka sami kansu. Mun sani kamar yadda muka ce, wato jihadi cikin Allah subhanahu wata'ala, in an ce walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu, kalman jihadi yana nufin yaƙi galiban abin da ake nufi domin ɗaukar kalman Allah. Amma wannan shi ya aljihadu fi sabilillah yadda dukkan malamai suke faɗi, akwai aljihadu fillahi wa jahidu fillahi haqqa jihadi. Idan aka faɗi jihadi shi kadai, ba a jingina fi sabilillahi ba, a jingina fillahi ba, to yana nufin dukkan wani aiki da zai kusantar da bawa daga Allah subhanahu wataala, na da'awa, na ayyukan kira zuwa ga Allah subhanahu wataala, ayyukan da'awa, ayyukan gyaran zuciya, haka kuma shi ma jihadi da makami domin ɗaukar kalman Allah subhanahu wa ta'ala. Mun sani Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a cikin suratu Al-Furqan, fala tuti'il kafirina wajahidhum bihi jihadan kabira. Malamai suka ce tunda dai suratul Furqan bata sauka, ta sauka a Makka kafin a ce an fara, wato an fara umarni da yin jihadi, domin umarni da yin jihadi ya faru ne a Madina, udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Saboda haka suka ce to tunda haka ne, lallai yana nufin cewan a jihadi yana nufin dukkan waɗannan kalmomi, dukkan wani ƙoƙari da bawa zai yi domin ya kusantar da shi da Allah subhanahu wa ta'ala. Dan haka dai an situm an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum. Allah subhanahu wa ta'ala bai bayyana maku ku kanku ku sani, bai bayyana wa sauran mutane su sani waɗanda suka yi jihadi a cikin ku dukkan nau'o'in jihadi, wa ya'lamu sabirina, Allah subhanahu wataala bai bayyana masu haƙuri a cikin ku, su ma su bayyana, ku san su, kowa ya san su, domin ya zama dalilin hujja, kafa hujja a kansu ranar tashin kiyama gobe idan Allah subhanahu wataala ya tashe mu. A walaqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqawhu faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun. Allah subhanahu wataala ya ce kuma alhali watan kuna burin dama a ce wani dalili na mutuwa ya faru, dama yaƙi. Tamannawna al-mauta anan ana nufin yaƙi ne, domin kamar yadda aka ruwaita daga Abdurrahman ibn Aufin a isnadi ingantacce, yace tamannil maut Huwa tamannil qital. Watan abin da ake nufi da tamannil maut shine neman yaƙi. Mun sani ya inganta a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana ga mana hadisin Abdurrahman ibn Abi Aufa, la tatamannu liqa al adui wa sallallahu al afiya fa idza laqitumuhum fasbiru. Kada ku buƙaci, kada ku roƙi, kada ku nemi haɗuwa da abokan yaƙi, ku riƙa cewa kuna son ku haɗu da abokan watan karawa, kai ku je ku haɗu da abokan gaba. Kada ku riƙa neman yaƙi, kada ku riƙa neman fitina yaƙi. Ku dai ku roƙi Allah subhanahu wataala rangwame, ku roƙi Allah sauƙinsa. Amma idan har yaƙin ya faru, dalilin da yasa za a yi yaƙi domin ɗaukar kalmar Allah subhanahu wataala ya faru, to ku yi haƙuri a cikin wannan. Dukkan abin da yake jarabawa ne, ba a son bawa ya riƙa kiran wa kansa, ya riƙa neman wa kansa. Abin da ake nema shine bawa kullum ya zama mai neman sauƙi daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wani hadisi shi ma ingantacce, wani hadisi yana Bukhari da Muslim, shi ma wani hadisin na Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ga mana la yatamanna yanna ahadukumul maut. Fa idza kana la budda annahu fa'il falyaqul allahumma ahyini idza alimta alhayat wa amitni idza. Wata Allah subhanahu wataala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ɗayan ku ya taɓa neman kada ɗayan ku ya taɓa neman haɗuwa da abokan gaba, kada ɗayan ku ya taɓa neman mutuwa, ya riƙa cewa yana roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo masa mutuwa. Kai dai ka roƙi Allah subhanahu wataala rangwame. Idan ya zama dole zaka roƙi Allah, ka gaji da rayuwa, kana neman ka roƙi Allah subhanahu wata'ala, to ka roƙe shi rayuwa, ka ce Allah ka raya ni idan ka san rayuwa shine mafi alkhairi gare ni, Allah subhanahu wata'ala ka karɓi raina idan ka san wafat shine mafi alkhairi gare ni. A kun ga mutuwa yaƙi kamar yadda muka sani a lokacin zamanin, watan lokacin da aka yaƙin Badr, da yawa daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba su sami halartar yaƙin Badr ba. Dalilin haka suka yi ta fatan Allah subhanahu ta'ala ya kawo wata dama wanda su ma za su fita su sami irin ladan da mutanen da suka halarci Badr suka samu, su ma su sami irin shahadan da ma'abutan Badr suka samu. Shine Allah subhanahu wataala ya ke gaya masu wannan abin da ya faru a yaƙin Uhud, wanda dai duk mun sani a kissa ce mai tsawo, mai wato shigar da darussa da dama a zukatan mu'minai na yadda Allah subhanahu wataala ya jarabci al'umma da wannan yaƙin domin a gwada imaninsu. Walaqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqahu, kafin ku haɗu da shi mutuwan, watan kafin ku haɗu da yaƙi kenan. Faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun. To gashi kuma yanzu kun ga mutuwa. Anan abin da ake nufi kun ga mutuwa, watan kun ga yaƙi ɗin gashi ƙarara, domin yaƙi a shine mutuwa a nan. Wato kun ga yaƙi gashi, ga dalilan yaƙi, abu an shahadantar da dama adadi mai girma wurin mutane 70 daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, khiratu ashabihi. Ku kanku kun ga mutuwa ƙarara, gashi duk dalilan mutuwan sun bayyana, amma Allah subhanahu wata'ala ya yi muku wannan domin jarabawa gare ku, domin ya zama wato dalili da za a gwada imanin mutane. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. الله سبحانه وتعالى يتي النبي محمد ai wannan ƙarshen girmamawa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dalilin saukan wannan ayan, kamar yadda malamai suke cewa, an ruwaita daga Sayyidina Umar Ibn al-Munzir ya ruwaita cewa Sayyidina Umar yana cewa dalilin saukan shi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an yada wannan jita-jitan na cewa an shahadantar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wajen yaƙin Uhud, a hankali ya tashi na mu'minai cewa an shahadantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dalilin wannan sun fara gudu, kowa yana ƙoƙarin ya tsira da rayuwarsa. A dalilin wannan, kamar yadda aka ce munafukai, mutane sun rarrabu da dama, an ce wasu sun ce munafukai ne daga cikin mutane suka yada wannan, wasu suka ce a'a, kawai waɗanda suka tsorata ne suka fara yada wannan domin a Wato domin tsananin firgita saboda abin da ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kowa ya sani abu ne mai wahala, maimaita tarihin sa ma yana da wahala ƙwarai da gaske, balle wato a ce ya faru da waɗanda ya faru da su, Allah ya ƙara musu yarda, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu shakka dole su shiga yanayi na firgita, dole shiga yanayi na tsorata saboda girman lamarin abin da zai faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda da yawansu suna gudu su zo domin su kawo ɗauki ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya malamai sun yi maganganu, amma dai ya inganta cewa waɗanda suka tabbata tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan wajen, lalle akwai sayyiduna Talha ibn Ubaidillah, Allah ya ƙara masa yarda, akwai sayyiduna Ali da wasu da dama daga cikin sahabbai, duk da yake an yi saɓani akan da dama daga sauran sahabbai ɗin. To amma dai da yawa daga sahabbai sun tsaya tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan yanayi, wasu su kuma sun tsorata sun gudu bayan abubuwan da suka faru. Allah subhanahu wataala ya ce to ai ma in ma da rasuwan ne, wa ma Muhammadun illa rasul, ai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ai manzo ne, ba wani abu ba ne shi sai manzon Allah subhanahu wataala. In aka ce wa ma Muhammadun illa rasul, malamai suka ce Muhammad, Allah subhanahu wataala mafificin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ambatan masa, ya kira ya ambace su a wuri a cikin Alqur'ani wuri huɗu kawai kamar yadda muka sani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sunayen da Allah subhanahu wataala ya ambata masa a Qur'ani guda biyu ne kawai, da Muhammad da Ahmad. Dukansu suna da ma'ana kusan ɗaya. Muhammad wanda wani ba shi kansa ba yake yawan gode masa, watan Allah subhanahu wataala yake gode masa bayan Allah subhanahu wataala suke gode masa. Ahmad wanda ya fi kowa godiya akan ni'iman Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan sunaye, wanda kuma za mu ga cewa suran Fatiha, suran farko a cikin Alƙur'ani, a Ummul Kitab, As-Sab'ul Mathani, ita ma ta fara da suna harafin, watan kalman da ishtiqaqi daga wannan sunan na Muhammad, saboda a nuna mana abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nema daga bawa kadai shine godiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya kira shi Muhammad dan ya gode masa, ya sa mashi Ahmad dan ya zama mai yawan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, dan a nuna mana abin da Allah yake nema daga wajen mu shine mu zama masu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala idan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana ni'ima. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai yawan ibada kamar yadda muka sani, amma aka tambaye shi duk da Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta maka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, ya ce afala akunu abdan shakura, bazan zama mai yawan godiya ga Allah subhanahu wataala akan ni'iman da Allah subhanahu wataala ya mun ba? Dan haka Allah ya zaɓi mashi wannan sunan saboda yana da ma'ana na ainihin bawan Allah subhanahu wataala. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wani ba ne illa manzon Allah, inji Allah subhanahu wataala. Manzo ne na Allah subhanahu wataala. Dan subhanahu wataala. Dan haka kaman ƙaramin abu a ce ai ba wani abu ba ne sai manzo, amma ba kiya tsakanin ba wata'ala. Duk wani abu wanda zai iso ma bayi daga wajen Allah subhanahu wata'ala, to ta wajensa ne zai iso ma bayi daga wajen Allah subhanahu wata'ala. Wato shine wasita tsakanin bayi da Allah subhanahu wata'ala. Qad khalat min qablihi ar-rusul, kuma da yawa daga manzanni sun shuɗe kafin shi. Saboda haka babu mamaki idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala a wajen jihadin, duk da Allah subhanahu wataala bai rubuta haka ba, bai kaddara haka zai faru ba, amma inda hakan ma zai faru to ai ba mamaki, tunda da dama daga cikin manzanni sun shuɗe sun koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ko da yake wasu malamai suna ganin cewa ba mai yuyuwa ba ne a shahadantar da manzo, saboda Allah subhanahu wataala ya yi umarni, Allah ya aiko manzo to ya da annabi Yahya. To amma dai maganganu ne masu yawa da malamai suka yi, wasu sun tafi akan cewa shahadantar da manzo ba abin yuyuwa ba ne. To amma in ma da zai faru, afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum, inda za a ce yau gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, ko za a ce yau ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an shahadantar da shi, shin za ku juya baya akan duga duginku ne, ku juya ku bijire ku fasa abin da kuke yi na imani ba dan Allah kuke yi ba? Nan afa in mata au qutila, wato ya nufi shine afa in mata, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu da dalilin da bai bayyana wa mutane ba, au qutila, ko ya rasu da dalilin da ya bayyana wa mutane, domin babu wanda zai rasu sai ajalin shi yayi.
Sawa'un hanyar kisa ne ko sawa'un hanya ne mutum ya rasu hatfa anfihi, to koko ya rasu ta wata hanya ba hanyar kisa ba, duka dai Allah ne subhanahu wataala yake ɗauke ran bawa a lokacin da lokacin wafatin shi yayi, saɓanin abin da Mu'tazila suke faɗi na cewa mutum wato zai iya a kashe shi kafin lokacin ajalinsa, wanda yake dai matsala ce mai yawa da malamai suka yi saɓani da su kuma suka bayyana masu a kuskuren su. Shin idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya rasu au qutila ko aka shahadantar da shi, za ku juya baya ne akan dugaduginku, ku juya ku bar abin da kuke kai na imani? Za ku bar imanin ne, za ku bar addinin da Allah subhanahu wataala ya kawo muku ne? Domin ita azza'aman najiya, watan jagoranci nagartacce, idan aka ce wannan jagora ne ya zo ya assasa wani abu, to abin da ake fata shi ne ko da bayan babu shi, wannan abin da ya assasa ya ci gaba da tafiya. Idan ya zama za a assasa abu amma bayan babu wanda ya assasa, wanda ya assasan zai zama wato abin ya ci baya ko ya lalace, to ya nuna cewa wannan jagorancin ba irin jagoranci ne na Allah da Allah subhanahu wataala ya ke son shi ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce ai kuma wannan ayar tana cikin watan ayoyin da suke nuna girman Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. Lokacin da dukkan sahabbai bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dukkan sahabbai suka shiga wani hali na girman yanayi, yasa suka shiga hali na kiɗimewa, har da irin Sayyidina Umar wanda yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mashi kirari da cewa shi yana cikin waɗanda Allah subhanahu wataala yake wata hadisi, watan Allah subhanahu wataala yake ilmantar da su abu ta hanyar da ya so ya ilmantar da su. Kana fi man qablakum min al-umami muhaddathun fa in yakun minkum ahadun fa Umar. Amma duk da haka Sayyidina Umar ya shiga halin da ya shiga na kiɗimewa a wannan yanayin, amma Sayyidina Abubakar ya kwantar da hankalinsu, ya zama yana cikin tabbatan natsuwansa, ya tunatar da su wannan ayan da take cikin suratu Ali Imran, wanda Sayyidina Umar yake cewa wallahi sai ya ji kaman ma bai san Allah subhanahu wataala ya saukar da ita ba, ya manta da ita, alhali kuma yana haddace da ita. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Wato a manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ai manzo ne. Shin idan da zai wafati ko ce an shahadantar da shi, kuma musulunci da Allah subhanahu wataala ya maku, wa man yanqalib ala aqibaihi, duk wanda ya juya baya akan duka dukinsa, falan yadurra Allah shay'a, wannan ba zai cutar da Allah subhanahu wataala da komai ba. Mun sani hadisin Muslim wanda yake cikin al-arba'un an-nawawiyya, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala qalbi atqa rajulin minkum ma zada zalika fi mulki shay'an. Watan idan da dukkan mutane za su zama dukansu sun ko zama masu ibada, masu kyautata ibada ga Allah, masu biyayya ga Allah, wannan ba zai ƙara komai a cikin mulkin Allah, a cikin isan Allah. Allah ya wadatu daga wannan ibadan nasu. Kamar yadda kuma da za su zama duka sun bijirewa Allah subhanahu wata'ala, Allah ya wadatu daga wannan bijirewan nasu. Don haka dai afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. Wanda zai juya baya ya bijire bayan ni'iman musulunci da Allah subhanahu wataala ya masa, bayan ni'iman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya bayar, falan yadurra Allah shay'a, wannan ba zai cutar da komai ba, ba zai cutar da addinin Allah da komai ba. Wa sayajzi Allahu shakirin, Allah subhanahu wataala a zai sakawa masu godiya, wato zai baiwa masu godiya lada linkin linkin, a wanda suka gode wa Allah, suka gane ni'imar Allah, suka gane kyautan Allah subhanahu wataala, suka gane rahmar Allah subhanahu wataala a cikin dukkan jarabawa, watan sawa'un mihna ce ko minha ce. Kamar halin da muke ciki yanzu da muka fara magana a kai da farko, cewa yanayi ne wanda idan bawa ya sami kanshi ake bukatan ya koma zuwa ga Allah, ya zama mai godiya ga Allah subhanahu wataala, mai komawa zuwa ga Allah a dukkan yanayi da ya sami kanshi kamar wannan. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ومن يريد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يريد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله. Wata rai ba zai yuyun mata ba ta mutu sai lokacin mutuwanta yayi. Kitaban mu'ajjala, wata littafi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi mai ajali, kowa yana da littafinsa, yana da lokacinsa. Wa man yurid thawaba akhirati nutihi minha wa man yurid thawaba dunya nutihi minha. Wanda yake neman ladan duniya, yake neman abin duniya, za mu bashi daga ladan duniya. Wa man yurid thawaba al-akhirati nutihi minha. Wanda yake neman ladan lahira za mu bashi daga ciki. Wa sanajzi shakirin, kuma Allah subhanahu wataala ya ce za mu saka wa masu godiya ga Allah subhanahu wataala. To watan wannan ayar dai tana magana akan cewan kada mu'mine su ji tsoro, kada su firgita, babu wanda zai koma zuwa ga Allah subhanahu wataala sai lokacin komawansa zuwa ga Allah subhanahu wataala yayi. Za mu haƙura a nan saboda yanayin yau muka fara wannan karatu da wannan tsarin ya zo da yanayi masu challenges. Insha Allah muna fatan zuwa gobe a tsarin zai gyaru. Alaramma bai samu ya hau ba a tsarin da aka tsara da sauran abubuwa da yawa, amma dama ne da yake za mu riƙa tsayawa ƙarfe 5:45 kuma yayi in Allah yadda za mu haƙura haka na, amma muna fatan gobe insha Allah karatun zai sami nagarta fiye da haka. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, kuma za mu fara daga wannan ayan wa ma kana nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban muajjala wa man yurid thawaba ad-dunya nutihi minha wa man yurid thawaba al-akhirati nutihi minha wa sanajzi shakirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.